A yi taro babba, ya ce za a ba ku 'yanci. Ran da ya zo ya ce ya zo kore bauta. Ran da zai fita ya ce duk ku bayi ne, ku zo mu ba ku 'yanci. An yi hakan ko ba yau? Wato dukanmu a gurinsa bayi ne. Ran da zai bar ƙasar ya ce zo za a ba ku 'yanci. To sai kuma da yake 'yan duniya ne, fatinun biduniyahu basirun naqidin mutajahilin an dinihi mutaballidi. Inda a kan duniya ce, to Yahudu Nasara ya san duniya yadda baka tsammani, yana da bincike akan harkar duniya. To addini fa, ya ce mutajahilun an dinihi, ko ma ya san addinin Allah gaskiya ne, zai nuna bai san nagarta addinin ba. Mutaballidi mutum ne kasge wanda jahilcinsa ya kai shi ƙaryata Ubangiji, wani kuma jahilin ne ya fi shi dabbanci. Shi yasa a ƙasarsu suke da ranar da tsoho da tsohuwa, saurayi da budurwa za su ce ranar yawo, a yi rawa tsirara zigidar. To komai goyon bayansu da kake, banga ya kamata ka ce musu wayayyu ba. Tsoho, tsohuwa, saurayi, budurwa, ba sililin zare, a fito a cika layi, kowa na kallon tsaraicin kowa zigidir. A bincika ana haka a ƙasashen Turai, ciki har da Burtaniyan, ko ba a yi? Idan ba a yi, ni na kuskure. In ana yi, sun tabbata marasa ilimi. To ba sun san duniya ba, suna da wayo. To sai suka ga idan aka yi wannan yarjejeniyar suka tafi, to 'ya'yan waɗanda aka yi maganar da su da jikokin waɗanda aka yi maganar da su za su manta da wannan muguwar kalmar ta cewa 'yan Najeriya ku bayi ne, za a ba ku 'yanci. Don kar a manta, sai suka ce to wannan ranar 1 ga watan Oktoba ku riƙa taruwa kuna minna, kuna ce ranar 'yanci, don kaɗanku ya manta ku bayi ne. To idan ranar ta zo, sai su ce kowaye ya zama shugaban ƙasa a gurin ƙasar suwa, ƙasar 'yan Najeriya, gaya mun manyan ƙabilunsu. Akwai Hausawa, akwai Fulani, ko kuma ce akwai Yarabawa, yawa akwai Bare-bari, ko kuma in ce akwai Inyamurai, ko akwai Nufawa da makamantansu. Don Allah, ba wa'annan manyan ƙabilun a Najeriya? To idan an tara 'yan Najeriya, dukkan ɗan Najeriyan a shekara 100 da ta wuce, za a iya tara su a musu jawabi da Turanci su ji? Amma aka musu da Hausa fa, in aka musu da Fulatanci fa, in aka musu da Yarabanci fa, in aka musu da Inyamuranci fa? To don a nuna maka kai bawa ne, sai a ce to kowaye ya zama shugaba, kowaye ya zama gwamna, kowa ya zamanto shugaban karamar hukuma, in kun tara naku ya naku, dole ku yi magana da Turancin Ingila don ku bayi ne. To ko dai ana haka ko ba a yi?
To watakila wannan 'yanci ne ko kuma bauta. Yanzu ka samu ɗan shekara 60, 70, 80, kaza kaza, ka tara su duk 'yan Najeriya na kowace kabila, ka ce za a muku jawabi da Turanci, wallahi tallahi sai dai a wa mutanen fasara, dan ba su iya ba, ba su iya ba. Sai dai sun kai ɗansa sun ce a karantar mun da shi ilimi, sai aka ce to Turanci ne farkon ilimi. Ko ka yi karatu ɗanka bai ji ba, bai yi ba, don mai dan kai bawa ne.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba kowa fa zai ji daɗin wannan wa'azin ba, amma ni iyakacin sani na wannan magana gaskiya ce. To shikenan, sai a tara mutane ranar 'yanci, ranar 'yanci, ranar da bayi suka samu 'yanci. Ana sauraron manya su yi jawabi, sai a ce Turancin Ingila. Ta ce wayansu ba sa ji, aka ce ko kaji ko baka ji ba, za an faɗa ɗin. A yi ta faɗa, suna zauna can suna dariya, bai iya Turancin ba. Yanzu Allah ya ba mu sa'a, mu ba mulkin mallaka za mu yi ba. Jama'a, mu duka mai karatu da sunan Allah. Idan muka cinye China, muka ce musu in kun tashi jawabi ku yi da Hausa, to idan suka zo suna Hausar, mu Hausawa muna ji sai mun yi dariya, domin tana yiwuwa shugaban ƙasar a wancan lokacin da muka ci su da yaƙin, in Allah ya kawo ta, ya tashi na ce yawon rana ne na yanci na China daga Najeriya. Ko ai zai wusi haka. To dan Allah, wannan Hausa mu a Hausawan ta mana. To haka turancinmu na Najeriya yake wa ɗan Burtaniya in kana jin gwaranci. To shi muke yi, sai su da'o sun same mu da dubban mahaddatan Alƙur'ani. An yi haka ko ba yi ba? Sun same mu da sarakuna masu adalci. Kafin zuwan Turawa, idan sarki ya fito, su dukkan talakawan ƙasa a nan arewacin Najeriya a fito a layi, sai ce za mu je mu ga sarki, zillullahi fil ardi, inuwar Allah a bayan ƙasa, masu adalci, in ji talakawa. Sai ce yau ba ku je gona ba? Ce sarki zai wuce, mun je ne mu gan shi don Allah ya yafe mu. Da haka ake wa sarakuna, haka ne?
Allah ya kara ma lafiya.
To lalle tsakaninmu da sarakunanmu wallahi akwai darajawa, akwai mutuntawa, kuma ba sa tsoron shiga cikinmu, don so ma muke mu gansu. Ba a wana banza, adalci suka yi, sai Allah ya sa darajarsu a zuciyoyinmu a wancan lokaci. A wancan lokaci sun same mu da gangariyar ilimi da ya amsa sunansa. Ina jin tun kafin zuwan Sheikh Uthman ibn Fodio ya yi wa'azi da Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alkitabu wa sunna, ya mana wa'azin sanin makamar addini a littattafan furu'a na fiqihu. An yi tashi